Sun yi zuru a banza suka yi.
Ka'im ka zo, ka zo ya Mahadi, Abba Salihu zo, Abba Salihu yaushe za ka zo babban shugaba, mun yi gumi da wasil muka yi.
Okay, have seat, have seat, have seat. Na ga kamar kun zo a firgice haka. Lafiya dai?
Da Excellency, me yasa ba za mu zo a firgice ba?
Okay.
Alhali an saki wannan mutumin.
Ha? Wa kenan?
Zakzaky ma nasa.
Okay. To, ya muka iya? Duk abin da ya kamata mu yi mun ba ku contract na manyan kuɗaɗe da makamai. Ku kawo mana shi a kashe, ba mu kawo mana shi ba a kashe. Amma kuka zo ba kawo mana shi a raye. Wani laifin ku ne?
Excellency, mu za ka gaya maka mun kawo shi a raye? Alhali mun kawo shi a kashe har sai da kuka yi celebration.
Ha? Kun kashe shi?
Excellency, sai da muka kashe ke shi, muka ɗauko shi a baro muka kawo muku. Kuma kun yi mana alƙawarin ba za ku ba da shi ba sai yana mace. Shi yasa muka kawo shi kuma muka bayyana ma duniya mu na yi. Amma daga baya an ce an sake shi. Ya za ku yi mana haka, Excellency?
Yanzu da Excellency, ga mutane suna kallon mu a wasu dabbobi, har dabbobi sun yi mu cewa mun cuci mutane malamin nan, ba mu yi masa adalci ba. Da ƴan uwanmu da al'umma duk yana su kallon mu yanzu.
Shi kuma ana gani ne gwarzo namiji wanda ya samu ɗaukaka, mun kuma ana ganin mu kaskantattu a zalumai. To bai kamata a yi mana haka ba.
Yanzu me way out, me solution?
Solution babu solution, yanzu an samu matsala. Domin solution matuƙa an ka ce an sake shi yana can ya samu inci, mu yanzu muna cikin tashin hankali. Ina za mu rayu?
Abu guda nake gani ya kamata a ɗauka, a ɗaukaka ƙarar nan.
In za a ɗauka ƙara so 1000 sai ya win so 1000. He is not common person.
Ka taɓa ganin an shiga kotu da shi an nasara da shi? Tun farko sai da kuka ce mana za ku kashe shi, shi ya samu kawo shi.
Short, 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 short. Duk laifinku ne wannan abu.
Da muka yi
kuɗi manya mun ba ku. Ya za a yi ku zo mana da shi a raye? Kuma kuna son ku ga laifin yanzu. Duk ku kuka ɓaran mana da gari.
Duk wanda aka halaka, duk wanda aka halaka ko halaka.
Da Allah kada ku yi man shouting cikin office. Get out from our office. Duk laifinku ne abin da ya faru.
Allah ya isa.
Allah ka san.
Get out from our office.
Mu da mu da ku daidai gwargwado ba abin da mu ci ba.
Ah, ni ka Allah. Security! Security!
Mu da ga security.
Security, zo ku fitar mana da shi waje.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shi dangane da tambaya na wannan bawan Allah Malam Nuhu, ya ce yana yau ta yin shakka ne a cikin sallah. So idan shakkan, kamar yadda malamai suka yi magana akan shakka, idan shakkan ya kai wani waje, ma'ana shakkan ya tsananta wanda ba kullum ko da ya yi ƙoƙarin gyarawa ba za ta gyaru ba, to malamai suka ce kada ya damu da wannan shakka ɗin. Dama akwai sallan da akwai shakkan da a cikin sallah ba a damuwa da wannan shakkoki ɗin, wanda malamai suke ce mai ashukukun lati la yu'tana bihi, ma'ana shakkan da kwata-kwata ba za ka damu da ita ba.